Halin yanzu duniya na kallon Amurka da kuma yankin Gabas ta Tsakiya a matsayin wani wuri da tashin hankali, fargaba da rashin tabbas suka mamaye. Amurka na ɗaukan zafi da ɗaukar matakan da ba a taɓa gani ba a baya, kuma abin da ke faruwa a Iran ya sake buɗe wani sabon babi mai haɗari a siyasar duniya. Sai dai tambaya ita ce, shin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai kai hari Iran, ko wannan duka dabara ce ta matsin lamba kawai? Kafin ku ji amsar wannan tambaya, ga wani kanun labarin. Shugaban ƙasar Canada ya ziyarci ƙasar China domin ƙarfafa alaƙar ƙasashe biyun ta fannoni daban-daban bayan da haraji da kuma tsamin dangantaka ya tsananta tsakaninsu da Amurka. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. A wannan rahoto za mu warware dukkan wasu bayanai dangane da kalaman fadar White House kan shirin ɗaukar matakin soja a Iran da kuma abin da ke faruwa a cikin Iran ɗin kanta. Da fari bari mu fara da fadar White House. A 'yan kwanakin da suka wuce, lokacin da zanga-zangar Iran ta yi tsanani, fadar White House ta bayyana cewa idan har gwamnatin Iran ta ci gaba da kashe masu zanga-zanga, to Amurka za ta ɗauki mataki mai tsanani. Sai dai kuma ba da jimawa ba aka ji cewa fiye da mutum 800 da aka shirya kashewa a Iran batun ya tsaya cak, wanda wannan shine abin da Trump ya fi mayar da hankali a kan shi. Rahotanni sun nuna cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kalli wasu bidiyoyin kisan da Iran ta taɓa yi a baya, wanda wasu ake rataye su a bainar jama'a. Wannan ne yasa Trump ya kusa ba da umarnin kai hari kai tsaye zuwa Iran. Amma tambaya ita ce, me yasa aka dakatar da shi daga kai hari Iran? Akwai wasu manyan dalilai guda huɗu da suka sa Trump ya dakata da kai hari Iran. Na farko shine Iran ta dakatar da kisan mutane 800 da aka shirya za a yi, wanda wannan ya zama wani rangwame ga Trump. Na biyu kuma shine Amurka ba ta da isassun ƙarfin soji a yankin a wannan lokacin. A yanzu haka babu wata rundunar jiragen ruwa mai cikakken ƙarfi a Gabas ta Tsakiya, wanda wannan ya zama babban gibi ga dukkan wani hari mai girma da Amurka ke shirin za ta kai. Na uku kuma, masu bawa Trump shawara sun yi masa gargaɗi. Wani rahoto ya bayyana cewa manyan mashawartan Trump sun shaida masa cewa ko da a ce harin soja za a kai mai ƙarfi, ba lallai ba ne ya kifar da gwamnatin Iran. A maimakon haka ma zai iya haddasa wani mummunan yaƙi a yankin gaba ɗaya. Daga ciki akwai jakada na musamman na Amurka, wato Steve Witkoff, wanda shi ya fito fili ya bayyana cewa yana son a warware matsalar ta hanyar diplomasiyya, ba wai ta hanyar yaƙi ba. Dalili na huɗu kuwa shine abokan Amurka a Gabas ta Tsakiya, misali Saudiya, Qatar, Oman, Turkiya, har ma da Isra'ila, duka sun buƙaci Trump da ya dakata da kai hari a yanzu. Isra'ila na ganin cewa gwamnatin Iran ba ta kai matsayin da za ta iya kifar da ita a sauƙaƙe ba. Ƙasashen Larabawa kuma suna tsoron tasirin yaƙi da zai iya shafar yankin gaba ɗaya. Sai dai duk da haka, kada mu manta, Trump bai janye barazanar gaba ɗaya ba. A yanzu haka Amurka na ƙara jibge sojoji a yankin Gabas ta Tsakiya. Sannan an umarci rundunar sojojin ruwa ta USS Abraham da ke kudancin China da ta nufi Gabas ta Tsakiya, wanda wannan ba ƙaramin sako ba ne. Sai dai tambaya a nan shine, shin wannan shiri na kai hari ne ko kuma dabara ce ta tsoratarwa kawai? Masana tsaro na cewa duk wani jibge rundunar sojoji a wuri na da ma'anoni guda biyu, ko dai shirin kai hari ko kuma matsin lamba domin samun rangwame. Kuma a nan ne Trump ya fi rikitar da duniya, domin White House kanta ta ce Trump ne kaɗai ya san abin da ke ransa. Kakakin fadar White House ta ce shugaban ƙasa ne kawai ya san abin da yake shirin yi a yanzu, da kuma wasu 'yan kaɗan daga cikin mashawartansa. Sai dai wasu na ganin wannan wasu dabarun ruɗu ne kawai, domin a yanzu sojojin Iran suna cikin shirin kota kwana, suna sa ran hari daga Amurka. Amma idan Amurka ta nuna kamar ta ja baya, hakan zai sa Iran ta sassauta tsaro, sannan daga baya a kai harin bazata, wanda mun ga irin wannan a watan Yunin bara, inda Trump ya ce zai yanke shawara a cikin makonni 2 game da harin nukiliya kan Iran, amma kafin wa'adin ya cika ya riga ya kai harin. Sai dai ta ɓangare guda kuma akwai wani muhimmin batu, shine halin da ake ciki a Iran. Idan har kisan jama'a ya ci gaba, to zai zama hujjar kai hari ga Trump. Duk da cewa a yanzu ba shi da wani dalilin kai hari, shari'o'i da kuma masu zanga-zanga sun riga sun gurfana a gaban kotu, ba kuma a yanke shawarar ƙarshe ba. A yanzu haka an ga wasu hotunan mata guda biyu wanda aka nuna su ana yi musu shari'a. Ɗaya daga cikinsu ta ce ta yi kuskure, ɗayar kuma ana zarginta da aika saƙo zuwa Isra'ila. Wannan na nuna cewa a yanzu Iran na ƙoƙarin rage fushin duniya tare da kare kanta daga dukkan wani hari daga waje. Amma tambaya a ƙarshe ita ce, shin Trump zai ɗauki wannan a matsayin nasara, ko wannan duka jinkiri ne kafin ya kai hari? A zahiri dai makon nan na cike da tashin hankali. Kowa na jiran ya ga abin da zai biyo baya. Sannan duniya ta san cewa rikici a Gabas ta Tsakiya.
Ba zai tsaya a nan ba, muddin Amurka ta kai hari Iran, dole zai shafi farashin mai, tsaro da zaman lafiyar duniya baki ɗaya. Yanzu kuma bari mu juya zuwa ƙasar China, inda birnin Beijing ya karɓi bako na musamman a wannan mako. Bakon ku shine Prime Minister Canada Mark Carney, wanda a jiya ya gana da shugaban ƙasar China Xi Jinping a wata ganawa da ta ja hankalin duniya baki ɗaya. Wannan ziyara ba ƙarama ba ce, domin kuwa ita ce ta farko da wani shugaban ƙasar Canada ya kai zuwa China a cikin shekaru 8. Amma abin da ya fi ɗaukar hankali shine lokacin da aka kai ziyarar, wanda hakan ya haifar da wata tambaya. Me yasa sai a wannan lokaci mai cike da rikicin siyasa? Amsar na da alaƙa kai tsaye da dangantakar Canada da kuma makwabciyarta Amurka. A 'yan watannin baya-bayan nan, alaƙa tsakanin Ottawa da Washington ta yi tsami sosai. Manufofin kasuwanci na Trump, musamman batun haraji, ya sa alaƙar ƙasashen ta zama mara daɗi. Trump na matsa wa ƙawayensa lamba, yana neman su bi sahunsa ko da a ce hakan zai cutar da tattalin arzikinsu. Wannan ya sa Mark Carney ya sake sabon lissafi, ya fara neman sabbin hanyoyi, sabbin abokan hulɗa da kuma sabbin kasuwanni. Kuma a jiya a Beijing ya bayyana hakan a fili. A jiya Firaministan Canada ya sanar da shirin rage harajin shigo da motocin lantarki na China, wanda a shekarar 2024 gwamnatin Canada ta ƙaƙaba haraji mai tsanani na kashi 100 cikin 100 kan motocin lantarkin na China. Wannan mataki an ɗauke shi ne ƙarƙashin matsin lambar gwamnatin Biden a wancan lokacin. Amma a yanzu abubuwa sun canza. Carney ya nesanta kanshi da Amurka, yana kuma nuna wa duniya cewa Canada tana da 'yancin yanke shawara da kanta. A yayin wannan ziyara, Carney ya bayyana cewa ƙarfafa dangantaka da China zai shirya Canada sosai domin sabon tsarin duniya. Wannan magana kaɗai ta isa ta tada jijiyoyin wuya a Washington, sai dai ba a iya magana aka tsaya ba. Mark Carney ya kammala ziyararsa a ƙasar China da kyaututtukan sabuwar shekara da Xi Jinping ya bashi, kyaututtukan da suka shafi haraji, kasuwanci da kuma tattalin arziki. Sannan Canada ta amince da rage harajin motocin lantarki na China, yayin da China kuma ta amince da rage harajin kayayyakin noma na Canada, musamman iri na canola, ɗaya daga cikin manyan amfanin da Canada ke fitarwa. A baya dai kasuwar China kusan ta rufe ƙofarta ga irin canola na Canada, amma a yanzu wannan ƙofa ta sake buɗewa. Shugaban China Xi Jinping ya amince da rage harajin irin canola daga kashi 85 cikin 100 zuwa kashi 15 kacal a cikin 100. Wannan ba ƙaramin babban sauyi ba ne da nasara, musamman ga manoma a ƙasar Canada. A madadin haka, Canada ta amince da shigar da motocin lantarki na China har guda 49,000 cikin kasuwanninta, da kuma haraji mafi sauƙi kashi 6.1 a cikin 100 maimakon kashi 100 da aka ƙaƙaba a bara. Wannan dai na nufin komawa tsohon matakin haraji da ake amfani da shi kafin ɓarkewar rikicin kasuwanci tsakanin ƙasashen. Sannan gwamnatin Canada ta ce waɗannan sabbin matakai za su fara aiki ne a watan Maris, kuma wannan ba shi ba ne ƙarshe. Carney ya bayyana cewa yana son faɗaɗa haɗin gwiwa a fannoni da dama: noma, makamashi, harkokin kuɗi da kuma al'adu. Ga China kuwa wannan babban nasara ce ta diflomasiyya, ga Canada kuma sauyin dabara ce. A wani jawabi da Carney ya yi, ya bayyana cewa suna matsawa gaba wajen nemo sabuwar dangantaka da kuma dabarun kasuwanci. Sannan ya bayyana wannan sabuwar alaƙar da China a matsayin dangantakar da ta dace da sabon yanayin duniya. Kuma a nan ne aka fahimci mai yake nufi, wato Amurka. Wannan sabuwar yarjejeniyar kasuwancin da Canada ta yi da China ta saɓa wa manufofin Amurka kai tsaye. Dalili kuwa shine harajin Trump da kuma takaddama mara karewa, sannan da matsin lamba ga ƙawayen Amurka. Carney ya daɗe yana bayyana dangantakar Canada da Washington a matsayin mai rauni, amma a yanzu ya fara ɗaukan mataki a aikace. Sai dai idan muka tuna baya, ba ko da yaushe dangantakar Canada da China take kasancewa mai kyau ba. A shekarar 2018 aminci tsakanin ƙasashe biyun sai da ya ruguje. A lokacin Canada ta kama babbar jami'ar kamfanin Huawei da kuma Meng Wanzhou, inda China ta mayar da martani ta hanyar tsare wasu 'yan Canada guda biyu, wanda wannan rikici ne ya janyo diflomasiyya tsakanin ƙasashe biyun ta ja baya sosai tsawon shekaru. Amma a yanzu a wannan yarjejeniyar, China har ta amince da yin tafiya zuwa ƙasar Canada ba tare da biza ba. An kuma samu ci gaba a batun itacen lumba, makamashi, kayan abincin dabbobi da musayar al'adu. A ƙarshe tambaya ita ce, shin Amurka kuwa za ta amince da wannan alaƙa tsakanin Canada da kuma China?
Ko ita ma za ta mata irin yadda aka yi wa shugaban Venezuela? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.